Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ɗakin labarai na NTA Kano. Sunana Aminu Umar, ga kuma cikakkun labaran. A wani ɓangare na bikin ranar 'yan jaridu ta ko kuma makon 'yan jaridu na wannan shekara ta 2025, ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano ta ƙaddamar da ofishinta na dandalin yanar gizo domin inganta aikin jarida tare da daidaituwa da cigaban fasahar zamani. Binta Adamu ta ba da rahoton cewa ƙaddamar da dandalin ya zo ne yayin liyafa da bayar da kyaututtuka da aka gudanar.
Taron na ba da lambar yabo da karramawa an gudanar da shi cikin annashuwa da farin ciki. Ya samu halartar manyan mutane da ƙwararrun 'yan jarida. An ƙaddamar da ofishin 'yan jarida ta kafar sadarwa ta yanar gizo-gizo irinsa na farko domin inganta ayyukan 'yan jarida a jihar Kano.
Ƙaramin abin tarihi ba ne, domin ba a taɓa yi ba a jihar Kano, kuma ba a taɓa yi a arewacin Najeriya ba. Wannan shine abu na farko da muka yi wanda ya zama abin koyi ga sauran jihohi gaskiya.
Horo na musamman da ayyukan da suke a matsayinsu na 'yan jaridu, sannan kuma an zaga an duba 'yan uwa da suka yi ritaya, an jawo su domin su ci gaba da ba da gudunmawarsu da tallafin su wurin dawo da martaba da ci gaban wannan ƙungiya din. Na gaba kuma shine an zagaya an duba waɗanda suke samu wato ciwo na rashin lafiya, an gaishe su kuma an tallafa.
An karrama mutane uku a taron da ba su lambobin yabo bisa gudunmawar da suka ba da a aikin jarida.
A ce cikin duk yawan mu a ce an ɗebi mutane uku, kuma a cikin ku a ce da kai a ciki, dole za ka yi farin ciki ƙwarai. Ayi abubuwa da aka taimaka al'umma gaba ɗaya a wannan shekaru da muka yi na aikin jarida, suna ji daɗi ƙwarai, kuma na fata ya zama cewa darasi a na 'yan baya su ma su jajirce kamar aka mun jajirce muka samu wannan karamawa.
An bayyana cewa bin ƙa'idojin aikin jarida shine ke tabbatar da ƙwarewar aikin. Binta Adamu, labaran NTA.
Hukumar rayawa da kuma kula da kwarewa ta Najeriya tare da haɗin gwiwar wani kamfanin ƙwararru sun buɗe wani horo na kwanaki 5 a Kano domin matasa da kuma ƙwararru guda 80. Horarwar da nazarin tantance bayanai da nufin shirya mahalartar domin samun guraben aiki a cikin tattalin arzikin zamani na dijital. Elizabeth Ila na ɗauke da cigaban rahoton.
Shirin, wanda aka shirya ƙarƙashin shirin haɓaka ƙwarewar ɗan adam na hukumar, na da nufin baiwa mahalarta ƙwarewar fasaha ta zamani da ke da amfani a duniya, wanda ya yi daidai da tanade-tanaden tsarin fasahar zamani a Najeriya. Horon ya haɗa da koyar da aiki kai tsaye ta amfani da bayanai na zahiri, ɗakunan gwajin kimiyya da sauran ayyukan fasaha.
A koya musu ilimi na fasaha ta artificial intelligence, ta big data, ta machine learning. Dan ko ba komai, a wannan duniya da ake ciki yanzu, duk wanda ba shi da ilimin kimiyya ta maganar technology da artificial intelligence, abin da ya zo, to zai wahala a wannan jin da muke ciki a ce zai samu wani tasiri da har zai yi kabari ko kuma ya wani guzari da zai zama wani abu.
Kowane mahalarci ya samu kayan farawa don tallafa musu yayin wannan horo. Manufar wannan shiri ita ce ba wa matasa 'yan Najeriya ƙwarewar da ake buƙata don samun aikin yi, ƙirƙirar sana'a da haɓaka fasaha, tare da ƙarfafa gasa ta fasaha a cikin tattalin arzikin duniya da ke saurin sauyawa.
Burina ƙarshen wannan koyarwan shine na koyi yadda zan yi amfani da wayata ko kuma kwamfuta ta wajen ci gaba, maybe na kasuwanci na ko kuma na yau da gobe, activities na yau da gobe na rayuwa.
So ina sa ran in koyi abin da zan iya nima in na zauna zan ƙirƙiri wani abu, ko da ba a jikin robot zan sa na ajiye ba, ko da a waya ne wanda zai amfani da shi da zai rinka taimakawa ya rage wa ɗan adam wata wahalan neman wani abu.
Hukumar ta ce shirin yana kuma tallafawa ci gaban ƙasa ta hanyar samar da matasa 'yan Najeriya da ke da fasahar zamani don su bayar da gagarumar gudummawa ga ci gaban masana'antu. Elizabeth Lalamido, labaran NTA.
A nan kuma, ƙoƙarin gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na gyara kotuna da kuma sauya tsarin gudanar da shari'a zuwa na zamani na nuni da kudurinsa na dawo da amincewar jama'a ga tsarin shari'a. Wakilinmu ya ba da rahoton cewa ya ba da rahoto kan yadda Kano Ke ƙara taka rawa a matsayinta na cibiyar tattaunawa kan harkokin shari'a. An bayyana ƙwarewa da gudanar da aiki akan ƙa'ida da kuma ci gaba da koyon aiki a matsayin wata hanya ta kare mutunci da kuma tsarin shari'a. A wajen taron tattaunawa akan ƙa'idojin aiki da kuma gudanarwa a sabon ofishin lauya Nuraini Jimo da ke lamba 4 kan titin Gidado, masana harkokin shari'a sun yaba wa jagororin harkokin shari'a na Najeriya wajen tabbatar da da'a da hukunta waɗanda suka yi laifi da kuma mai da tsarin shari'a na zamani. Mai shari'a Abdu Aboki mai ritaya ya ce taron ya nuna irin gudunmuwar lauya Jimo wajen kare martabar shari'a. Mai shari'a Abdu Aboki ya jaddada muhimmancin baiwa na ƙasa horon sanin makamar aiki. Mai shari'a a Kotun Koli ta Najeriya Tijjani Abubakar da mai shari'a Habib Abiru sun bayyana yanayin harkokin sadarwa ta yanar gizo da kuma amfani da wannan dandali wajen aikata laifuka a matsayin sabbin ƙalubale a fannin shari'a. A nasa ɓangaren, Nuraini Jimo SAN ya yi alkawarin ci gaba da ba da gudunmawar da ta dace domin ci gaban fannin shari'a a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Aminu Umar a labaran NTA. Don inganta yanayin koyo da koyarwa a makarantun firamaren jihar Kano, ɗalibai daga cibiyar nazarin kasuwanci ta Dangote da ke Jami'ar Bayero a nan Kano sun gyara ɗakin karatu a makarantar firamare ta Warure da ke ƙaramar hukumar Gwale. Wannan ƙoƙari, wanda ya kasance ɓangare na jarrabawar ci gaba da ake ba su, na da nufin haɗa karatu da tasirin al'umma ta hanyar inganta yanayin koyarwa ga ɗalibai da kuma malamai. Mas'ud Aliyu na ɗauke da cigaban rahoton.
Aikin gyaran makarantar ya haɗa da sake sabon fenti, samar da kujeru da kuma inganta yanayin koyarwa a ajin domin samar wa yara wuri mai dacewa da sauƙin karatu.
A kullum mutane complain ake, matsalolin Najeriya suna nan, an ta'allaka shi ma gwamnati, an ce kowa sai gwamnati. Muka ce to a tunda mu managers ne, mostly in class and masters class managers ne ko leaders ne in their own world. Muka ce to a tunda dai complain ake, me zai samu ba za mu gwada solving problems da suke damun al'umma ba?
Wakilan ajin digiri na biyu a fannin gudanar da kasuwanci na shekarar 2025 sun bayyana cewa wannan shiri yana nuna jajircewar makarantar wajen horar da shugabannin kasuwanci masu kishin al'umma.
Kira da ɗalibai da su zo daga bayanmu su ma su kwafi cewa wannan aikin, at least ko aji ɗaya su ma suka zo suka yi, zai canja rayuwar 'ya'yan talakawa.
Duba da cewa ilimi yana da mahimmanci ga rayuwar al'umma gaba ɗaya, to sai sa da aka yi maganan makaranta, dukan muka ba da goyon baya kuma muka ji daɗin hakan.
Shugabannin makarantar firamare ta Warure da al'umma sun nuna godiya ga ɗaliban, inda suka bayyana shi a matsayin taimako mai muhimmanci kuma ya zo a kan lokaci.
Da mamaki ma muka yi, muke tunanin kamar abin ba zai yiwu ba. So da kasancewa mun gan shi ɗalibi kuma ya ce project ɗinsa ne, sai muke ganin abin kamar da wasa.
Wannan aiki ya nuna yadda ɗaliban ke nuna muhimmancin zamantakewa tare da barin tasiri mai ɗorewa ga makarantar da al'ummar da ke kewaye da ita. Mas'ud Aliyu, labaran NTA.
Nan kuma mambobin ƙungiyar fararen hula ta jihar Kano reshen Rimin Gado sun gudanar da zanga-zangar lumana domin buƙatar a kammala aikin titin Rimin Gado zuwa Gwarzo. Ƙungiyar ta bayyana cewa duk da amincewa da aikin tun da aka yi tun shekarar 2021, har yanzu ba a kammala shi ba, lamarin da ke jefa al'umma cikin walhalu tare da hana ci gaban tattalin arziki da walwalar zamantakewar al'umma a yankin. Hawa Muktar na da ci gaban rahoton.
Mazauna ƙaramar hukumar Rimin Gado sun fito kan tituna domin gudanar da zanga-zangar lumana, suna kiran a gaggauta kammala aikin titin Rimin Gado zuwa Gwarzo. Masu zanga-zangar sun yi tattaki a manyan tituna suna ɗauke da allo masu kira ga gwamnati da kuma sa hannun ma'aikatar ayyuka ta tarayya.
Yanzu macen da take da lalura ko namijin da yake da lalura, aka ce lallai sai an kai shi Aminu Kano ko sai an kai shi specialist, ko daga Sokoto aka ɗauko shi aka yi referring ɗinsa, to ina mai tabbatar miki ya biyo hanya in ba da yawancin kwana ba sai ya cika ma a hanyar saboda lalacewar ta.
Muna kira da ita gwamnatin tarayya ta wa Allah da Annabi ta tausaya wa al'ummar da ke wannan yanki, ko don wannan ƙurar da rashin lafiya da take haifarwa da kuma matsaloli na accident wanda yake faruwa ga mutane da kuma cunkoson ababen hawa. Ko kun gani dai, saboda wani gurin dole sai wani ya tsaya wani zai wuce.
Shugabannin ƙungiyar fararen hula sun koka kan mummunan halin da titin da aka yi watsi da shi ke ciki, inda suka bayyana shi a matsayin babbar barazana ga lafiyar jama'a, musamman a lokacin damuna. Sun yi gargaɗin cewa ci gaba da sakaci da aikin na iya ƙara jefa rayuwar al'umma cikin haɗari.
Ina gani rashin kyan hanya shine akan samo tsaiko na rashin abun hawa a wucewa gangare, shi yakan jawo mana wani lokacin ma makara.
Musamman mata masu ciki, in aka ɗauko su zuwa asibiti, kafin a zo sun galabaita, wasu ma ana iya rasa rayuka.
In ma mun yi transfer, misali a ce case beyond our case, to za mu yi transfer. Wallahi kamun ma a je asibitin nan ne fa za a je asibitin Murtala, kamun ka fita ma daga nan Rimin Gado, majiyancin ya sha wahala.
Dai wannan rashin hanya ta haifar mana da salwantar dukiya, ‘ya'yanmu, dabbobinmu, mutane, ƙannanmu, sakamakon babu wata hanya guda ɗaya wacce za ka iya bi. Kowa inda ya zaɓa nan yake bi.
Ga kura ta ishe mu, ga mura muke fama da shi. Gaskiya abin da youth goyon baya da youth sun ba da shi, na ji daɗi ba kaɗan ba, na ji daɗi da yawa.
Sun roƙi gwamnatin tarayya da ta ba aikin muhimmanci, suna jaddada cewa titin Rimin Gado zuwa Dayi muhimmiyar hanya ce da ke haɗa al'ummomi da dama a jihar Kano. An kammala zanga-zangar cikin lumana tare da sabunta kira ga 'yan kwangilar da su koma bakin aiki domin kammala aikin da aka daɗe ana jira. Hauwa Muktar Abdullahi a labaran NTA.
Sai kuma kanun labaran wasanni.
Thomas Frank ya soki kungiyarsa bayan rashin nasara hannun Nottingham Forest. Timberwolves sun doke Kings da ci 117 da 103 a wasan NBA. John Cena ya sanar da yin ritaya daga wasan dambe na Turai. Gasar tennis ta samu fitowar India daga 17 zuwa 20 ga Disamba, inda ake sa ran manyan 'yan wasa za su halarta.
Sai kuma hasashe kan yadda yanayi ka iya kasancewa gobe in duka kai mu a nan birnin Kano da ma wasu jihohi da ke faɗin ƙasar nan. Labaran namu kenan, Aminu Umar ke cewa Allah ya sa damu da alkhairinsa.
Good evening and welcome to NTA Kano News. I am Awal Salisu. As part of activities marking the end of its 2025 press week, The Nigerian Union of Journalists, NUJ Kano Council, has inaugurated an online office aimed at enhancing journalism practice and aligning with modern technology trends. Binta Adamu reports that the inauguration took place during the council's dinner and award night.
The event was a grand success with notable personalities in attendance and veteran journalists. The inaugurated media online office is a groundbreaking move to boost journalism profession in the state.
The commission, the secretariat provided for them by the NUJ Council Kano State for them to operate. And
we are coming off to roll on a series of engagement that we are taking to next year. We want to see how we can come up with new innovations of touching life of journalists, making sure that journalists were able to access good quality healthcare services through health insurance premium. And
three individuals were honored with awards for their outstanding contribution to journalism, recognizing their dedication and impact on the profession.
And among the three, I was one of them. My hope is that whatever the organizers saw and conferred this on me will also make it possible for others to follow.
Adhering to the ethics of journalism, they say, is key to professionalism. Binta Adamu, NTA News.
The Nigerian Content Development and Monitoring Board, NCDMB, in collaboration with Avanti Consultants and Advisors Limited, has commenced a 5-day digital skills training in Kano for 80 youth and professionals. The training focuses on artificial intelligence, machine learning, and big data analytics aimed at preparing participants for roles in Nigeria's growing digital economy. Elizabeth Ila Lamido reports.
The program, organized under the Nigerian Content Development and Management Board's Human Capital Development Initiative, is designed to equip participants with globally relevant digital skills. Aligned with Nigeria's digital transformation agenda, the training features hands-on learning using real-world datasets, machine learning laboratories, and project-based exercises.
The Nigerian Content Board strategically organized a nationwide capacity building program targeting Nigerian youth, and more specifically looking at the fact that we're in a digital age, and hence the idea that they want our youth, and particularly the young people here in Kano, that are STEM-based graduates and students, to begin to build capacity around the theory and practice of artificial intelligence, the theory and practice of machine learning, and the theory and application of big data.
Each participant received a starter pack to support them throughout the intensive training program. The initiative aims to empower young Nigerians with in-demand competencies for employment, entrepreneurship, and innovation, while strengthening the country's technological competitiveness in a rapidly evolving global data-driven economy.
At the end of this training, I am expecting to learn so many things. Among them is to how to use AI, which is artificial intelligence.
I would wish to learn a lot that I can create my own part of the artificial intelligent system that I can do one or two things.
The board says the program also supports national content development by preparing a new generation of technologically skilled Nigerians capable of contributing meaningfully to industry growth. In Kano, Elizabeth Yila Lamido, NTA News.
The efforts of the present administration in infrastructural upgrades and digitization of judicial processes are said to be an indication of President Bola Ahmed Tinubu's determination to restore public confidence in the system. In this report, Amin Umar highlights Kano's growing role as a center for legal discourse.
Professionalism, ethical conduct, and continuous learning are said to be the key to safeguarding the integrity and future of the legal profession. Legal luminaries who converged at the newly inaugurated Nuraini Jimoh SAN Chamber at number 4 Gidado Road, Kano, for a maiden symposium commended the leadership of the Nigeria's judicial system in strengthening case management, discipline erring judicial officers, and modernized court processes.
The challenges Before us are indeed substantial. We confront delays in the administration of justice, insufficient technological infrastructure, ethical lapses, and the increasing pressure of public perception. We must be bold enough to confront these issues honestly.
Retired Justice Abdu Aboki said the forum was a meaningful contribution to the society and a demonstration of Jimoh's commitment to the growth and integrity of the legal process, describing him as obedient, honest and dedicated to service. While advocating the importance of mentorship in strengthening the profession, Justice Aboki commended the chamber for naming its sections after notable legal practitioners. Justice Tijani Abubakar of the Supreme Court and Justice Habib Abiru identified the digital era, cybersecurity, digitization and artificial intelligence as defining features of modern legal practice.
It is no longer domestic, it is now transnational. You cannot be a lawyer in Nigeria and believe that, yes, I'm a lawyer in Nigeria and that is all. You must imbibe international best practice.
We must use the number of lawyers that are produced every year. We must train lawyers for the economy that we have.
The convener, Nureni Jimoh SAN, pledged to continue to accord all the needed support for the profession to grow. In Kano, Aminu Umar, NTA News.
You are watching the news on NTA Kano. There will be more reports after this time out.
My workaholic son.
Mama.
I wanted to thank you for the solar inverter. In fact, my friends want to say thank you.
When you told me about that massive solar savings,
they all went to buy their own Sun King solar product.
Yes, sir.
I'm glad you like your Sun King solar inverter, but I have one more gift for you.
Get the door.
Surprise!
Switch to more precious moments.
Thanks for being there. In response to the poor learning environment in some public primary schools across Kano State, MBA students from the Dangote Business Schools, Bayero University Kano, have renovated a classroom at Warure Primary School in Gwale Local Government Area. The efforts, carried out as part of their continuous assessment, aims to combine academic learning with social impact by improving the learning conditions for pupils and teachers. Masood Aliyu reports.
The renovation project included repainting, new furniture, and improving the general learning environment of the classroom to make it more conducive for pupils.
Every day we blame government, we blame leaders that we don't, problems keep on compounding. And then we said no, way forward, we need to start thinking forward and how do we solve those problems in our own level.
Representative of the MBA part-time regular class of 2025 said the initiative reflects the school's commitment to producing business leaders who are socially responsible and community-oriented.
So even though this is the first time, we are calling for the next batch of the student to emulate the effort we made.
We look at this particular class and we noticed that there is no chairs and blackboard. So we decided to donate some chairs and also to paint the blackboard and also the environment at large.
When we came to the classes, there were no chairs and the blackboard is actually not functioning very well. You know, sometimes some kids, they don't see maybe from afar, so it was easier now for them to see.
Authorities of Warure Primary School and community members expressed appreciation to the students for the intervention, describing it as timely and impactful. The project not only improved the learning environment for pupils, but also demonstrated the student commitment to social responsibility and sustainable development, leaving a positive and lasting impact on the school and the wider community. In Kano, Masood Aliyu, NTA News.
Members of the Kano State Civil Society Rimin Gado chapter have staged a peaceful protest demanding the completion of the Rimin Gado Gwarzo Road project. The group noted that although the project was approved in 2021, it remains incomplete, Causing severe hardship and hindering economic and social activities in the area. Hawa Mukhtar Abdullahi reports.
Residents of Rimin Gado took to the streets in a peaceful demonstration, calling for the urgent completion of the Rimin Gado Gwarzo Road. Protesters marched through major streets, holding placards urging government action and intervention by the Federal Ministry of Works.
If I can recall, 2021 at the sum of 62.7 billion naira. And since then, the construction has stopped. No working materials, no anything. The road remains stagnant.
Please and please, the government should come and intervene into this road construction. So let the construction continue.
Those who are contractors for this road to come and continue with their work they are doing. Since 5 years back, when they start the work, but the work, it has been stopped.
Leaders of the civil society group decried the poor state of the abandoned road, describing it as a growing safety risk, especially during the rainy season. They warned that continued neglect that could further impact the well-being of residents.
The situation of the road caused fatal accident, such as 2 weeks later, a vehicle from Garko, this Rogo Local Government, two vehicles, and one is going to Gwarzo, they were crashed.
They appealed to the federal government to prioritize the project, stressing that the Rimin Gado to Dayi Road is a vital route connecting several communities in Kano State. The protests concluded peacefully with renewed calls for the contractor to return to the site and complete the long-delayed project. Hawa Mukhtar Abdullahi, NTA News.
And our correspondent is standing by with happenings in the world of sports.
Thomas Frank slams team after 3 loss at Nottingham Forest. Basketball team Wolves beat Kings 117 to 103 in NBA regular. John Cena has officially retired from in-ring professional wrestling. World Tennis League announces its India debut event from December 17 to December 20 with big names expected.
And that's our package. Thank you for watching. Goodbye.